Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, dama ta samu, muna cikin wasu kwanaki masu girma, masu falala, kai babu wasu kwanaki a cikin kwanakin duniya duka da suka kai waɗannan kwanaki guda 10 na farkon wannan wata na Zulhijja. ‘Yan uwa, hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara musu yadda shi da mahaifinsa, yana cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma min ayyamin al'amalu salihu ahabbu ila Allah fihinna min hadhihi al-ayyam. قالوا ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجلا خرج بنفسه وماله ولم يرجع من ذلك بشيء. ‘Yan uwa, Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wasallama, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma min ayyamin, babu wasu kwanaki, babu wasu kwanaki a shekara baki ɗaya, babu wasu kwanaki a shekara duka tun daga farkon shekara har ƙarshenta, babu wasu kwanaki da aikin alkhairi yake da falala, yake da girma, yake da matsayi a wurin Allah irin waɗannan kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja. Wato waɗannan kwanaki guda 10 su ne kwanaki mafi falala da bawa zai bauta wa Ubangijinsa. Kuma babu wasu kwanaki da za a sanya aikin alkhairi a cikinsu, aikin alkhairin ya samu falala, ya samu matsayi wurin Allah, saboda kasancewar an yi shi cikin waɗannan kwanaki sama da waɗannan kwanaki da muke cikinsu. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. Da haka kwanaki ne masu girman gaske, kwanaki ne masu tsarki, kwanaki ne manya wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da al'ummarsa don a dinga rigegeniya wajen ayyukan alkhairi cikin waɗannan kwanaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da mu mu dage da aikin alkhairi, kowanne irin aikin alkhairi ne a cikin waɗannan kwanaki. Ina fata muna fahimta, musamman ambatan Allah subhanahu wa ta'ala da istighfari, musamman ambatan Allah da wato takbiri da tasbihi da hailala da istighfari. Babu wasu kwanaki da waɗannan ayyuka suke da girma, suke da matsayi a wurin Allah kamar waɗannan kwanakin. Da haka jama'a, ya kamata mu dage mu fa'idanta da waɗannan kwanaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya faɗi wannan magana, sai sahabbansa suka tambaye shi, suka ce masa walal jihadu fi sabilillah? Wa aiki na nagari, aiki na alkhairi da za a yi cikin waɗannan kwanaki ya fi jihadi wanda aka yi ba a cikin waɗannan kwanakin ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walal jihadu fi sabilillah. Manzo Allah ya ce ko jihadi ne, wato aikin alkhairin da za ka yi a cikin waɗannan kwanaki ya fi jihadin da za ka yi a kwanakin da ba wannan ba. Malam, ina cikin mota, eh, ina cikin mota.
Kana cikin plaza?
Eh, ina ciki.
Okay, to ga.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wato walal jihadu fi sabilillahi, ko da wato jihadi ne mutum ya fita yayi saboda Allah, babu aikin da ya kai jihadi, amma idan ba a yi shi a cikin ashiru Zulhijja ba, to aikin da aka yi a cikin ashiru Zulhijja ya fi jihadi a wani watan ko a wasu kwanakin. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce illa rajulan kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji min dhalika bi shay.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sai dai mutumin da shi da ya tashi fita jihadi ya fita da jininsa da dukiyarsa, to bai dawo ba, la bi malihi wala bi damihi wala bi nafsihi, bai dawo da dukiyarsa ba, bai ma dawo da karan kansa ba. Wato sai wanda ya mutu a fagen jihadi shine kawai ba za a iya auna ladansa da ladan wanda ya aikata ayyukan alkhairi cikin waɗannan kwanakin ba. Jama'a, Allah ya sa kuna fahimta ta. To da haka jama'a, ya kamata mu dage, mu dage, mu dage, mu dage. Sannan akwai wasu ‘yan uwa da suke tambaya cewa wai ya halatta mutum ya azumci waɗannan kwanaki baki ɗayansu tun daga yau kenan, ya zama kana azumi har zuwa ranar 9 ga wata, ranar Arfa, ana gobe sallah? Ya halatta azumci waɗannan kwanakin baki ɗaya, waɗannan kwana 9 ɗin nan banda ran sallah, banda ran sallah, ya halatta azumce su? Ina ba muna fahimta. Zaka azumta daga ranar 1 ga wata zuwa ranar 9 ga wata. Sai idan kana aikin hajji shine aka tafi akan cewa bai halatta kai azumi ranar Arfa ba. Wato wanda yake filin Arfa bai halatta yayi azumi ranar Arfa ba. Ina fata muna fahimta. Amma mu da ba mu je Arfa ba, muna nan Najeriya ko muna nan duk inda muke a faɗin duniya, to za mu yi azumi guda 9 ne har da ranar Arfa. Ina fata muna fahimta, yan uwa. Wannan wasu suna tambaya wai ya halatta ya azumin ko bai halatta ba? Amsa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al'amalu salih, wa hadha am, hadha umum. Wannan ya game duk wani aiki na alkhairi. Azumi ya shiga, karatun Alqur'ani ya shiga, zikiri ya shiga, tasbihi ya shiga, hailala ta shiga, istighfari ya shiga, ciyarwa ta shiga. Ina ba da muna fahimta. Duk wani nau'i na ayyukan alkhairi, biyayya ga iyaye, kyautatawa makota, duk wani abu da ka sani aikin alkhairi zuwa ga Allah wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ya shiga cikin wannan hadisi. Da haka azumi yana sahun farko ma, azumi yana sahun farko. To idan wasu suka ce to ai an samu hadisan da suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai bai azumci waɗannan kwanaki 10 ba, to muka kaddara hadisin da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai azumci waɗannan kwanaki ba, idan muka kaddara cewa hadisin ya inganta, idan muka kaddara cewa hadisin ya inganta, to ai wannan sunna ce ƙauliya, ai sunna ce ƙauliya. Ita kuma sunna ai ba sai ta zama ƙauliya fi'iliya ake aiki da ita ba. Ai faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna habbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, ya isa ya wadatar cewa yin azumin sunna ne, ba kuma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata a aikace ba. Allah ya sa kuna fahimta, ƴan uwa. Wato ita sunna in ta tabbata a maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zama sunna, in ta tabbata aikinsa ta zama sunna. Ba za a ce sai ta zama ƙauliya fi'iliya sannan za a aiki da ita ba. Ina fata muna fahimta. Da haka wato yin azumtar waɗannan kwanaki guda 9, wannan yana daga cikin sunna, wannan yana daga cikin sunna. Kuma da hadisan ma da suke magana kan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya azumci kwanakin ko bai azumce su ba, waɗannan hadisan duka ba su inganta ba. Da haka abun dogaro shine kawai waɗannan kwanaki suna da falalar da duk wani aiki na alkhairi yana da matsayi a cikinsu. Don haka azumi yana cikin ayyukan alkhairi waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dunkule su cikin faɗinsa al'amalu salih. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.